Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
'Yan Kannywood sun yi fatali da maganar hukumar sanso na dakatar da shirin Labari Na, Daɗin Kowa da sauransu. Gaban ta magantu. A shekaran jiya hukumar tace fina-finai da ɗami ta jihar Kano ta fitar da sanarwar dakatar da wasu shirye-shirye guda 22 da suka hada da Labari Na da Gidan Sarauta, Garwashi, Daɗin Kowa da sauransu. Wanda wannan na zuwa ne jim kaɗan da dakatar da bikin ƙauyawa da mata ke yi a bukukuwan aure.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Abba Al-Mustafa, wanda kuka sani da Abba na Abba. Ni ne shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Kowa ya tashi ya ji irin yadda wannan hukuma mai albarka ta fito da wasu matakai ko kuma wasu hukunce-hukunce da ta yi ga masu ruwa da tsakinta, musamman yadda in an duba za a ga cewar mun ce mun rufe duk wani ɗakin taro ko kuma wajen bukukuwa a jihar Kano. Hakanan kuma mun haramta wata rana da aka ware wajen yin al'adar biki wai ta ƙauyawa dai. Sannan kuma aka tashi yau aka tarar da cewar mun dakatar da sanya ko kuma fitar da wasu fina-finai masu dogon zango har guda 22. Wannan matakan dole ne mu ɗauke su duba da yadda muke so mu ga cewar mun kawo gyararraki, mun kawo tsafta a cikin wannan sana'a tamu. Sannan kuma abu ne da ya zama mana dole domin babban haƙƙin wannan hukuma shine ta tace fina-finai. Ya ilahi, idan kuma aka ce ba ta tace fina-finai, kaga mun bar farilla mun komo sunna kenan. To wannan dole ne mu zo mu yi domin mu ga cewar mun fita kunyar al'ummar jihar Kano da al'ummar duniya baki ɗaya. Sannan kuma muna yi ne domin mu ga cewa ta ina za mu iya cicciɓa masana'antun nan su zamo cewar sun kai wani fage ko kuma wani mataki na ƙololuwa na nasara. Ba wai don mu takura ba, ba wai don mu ci zarafi ba, ba wai don mu wulaƙanta wani ba, a'a, abu ne da ya zo na cewar aiki ne ya biyo ta kai, to kawai a yi shi, a zo a wuce gurin a gyara, domin abin da duk zai mu iya yi domin mu fita kunya al'umma shi za mu yi. Na zo na tarar da doka ta shekarar ta 24, kuma doka ce wadda kowa ya san aikin gidan nan, abin kaso 90 na aikin gidan nan duka nishaɗi ne, entertainment ne. To entertainment kowa ya san cewar ya canza daga kan irin yadda aka san su shekara 24. Da shekara 24 a ɗan ƙaramin kaset ake kallon fim. Aka koma kan VHS, aka koma kan VCD, aka koma kan DVD, har ya metamorphosing ya juye ya koma kan streaming application da gidajen TV digital da aka kawo na zamani a yanzu. To kaga dole mu ma muna buƙatar a ce dokar mu an canza ta ta zo ta saje da zamani, domin ya zamo cewar komai zai iya tafiya daidai da yadda zamanin yake. Kuma an duba aka gani, ba ni kaɗai ba ne na zo na jagoranci wannan hukuma, akwai wanda suka yi a bayana, amma Allah bai ba su wannan damar ganin cewa sun sabunta ba, duk da yunƙuri da ƙoƙari da suka dinga yi wajen ganin cewa sun sabunta. Amma sai a wannan lokacin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya bada dama ya sahale aka zo aka gyara wa'annan dokokin. Wannan dokokin an gyara su ne ba don komai ba, domin aikin mai inganta, a samu sauƙi a cikin aiki, aiki ya zamo cewa cikin aminci da inganci. Tunda muka yi revoking, ai revoking ɗaya ne. Tunda muka ce mun yi revoking a lokacin nan kuma ba da wa'adi ba, daga wannan lokacin aka yi revoking. Babu wani ɗakin taro da a Kano yanzu zai operating, duk wanda ya illegal yayi kuma ya sani cewar yana zai fuskanci shari'a. Yawan alƙaluma ai yanzu ne zamu samu data, tunda muka ce mun datse, zo tukunna ka san irin ƙa'idojin hukuma kafin ka fara operating. A nan zamu fa samu database. Ai shine ma dabarar, shine wayen na cewa muna so mu san adadin, mu samu ƙididdiga na waye da waye da waye, kuma ta ina zamu iya controlling ɗinsu. Musamman na san suna da ƙungiyoyi, za su zo, za mu zauna, za mu tattauna, kuma za su fahimce mu, kuma za su san cewar sun dawo hukumar da ta dace da su. Sai godiya.
Sai dai fa wannan doka ba ta yi masu shirya fina-finan daɗi ba, inda suke ta mai da martani ga hukumar. Wanda suka tanka hukumar sun hada da Umar Yuki, Abubakar Bashir Mai Shadda, Abdul Ahmad, Haruna Talle Mai Fata da sauransu.
Kamar yadda ka ban sani ba ko kai an kawo ma takarda, amma dai ni ban ma sani ba, kamar yadda mutane suke gani a social media ake taimun waya, haka na gani. Kuma hukumar tace fina-finai ta san ofis ɗina, sannan kuma ni ba fim nake yi ba yanzu, series nake yi. Series kuma ban iya ilimina da kuma sani na da dokar fim, saboda bai kamata in shiga abin da ban sani ba. So harkar MBC ce.
Harkar talabijin ne series. Sanso, hukumar tace fina-finai ta jiha ko ta ƙasa, ba ta da hurumi da shi. Iya abin da take da hurumi shine in karɓi shooting permit dan zan yi shooting a Kano. So wannan kuma duk wata ka'idoji na sanso muna bin su, wanda haƙƙinsu ne muna yi. Ba wata ka'idarsu da muke bi muke ƙi bi wadda muka san kuma tasu ci.
To gashi ciki har da fim ɗin Daɗin Kowa, shi ma na talabijin ne, kuma dama kai ma kana da talabijin. Ba ka ganin doka ce ta ba su dama, kamar yadda suka ce sabuwar doka ce suka je gwamna ya sa hali da ita?
To ai sabuwar doka ana yin ta a sirri ne? Ai sabuwar doka ya kamata ba ma za a kirkiri sabuwar doka ba sai da yan fim din. Kuma in za a yi, ba cewa ne ni babba ba ne a fim, in za a kirkiri sabuwar doka dole sai da yan cikinta ake zama, sai an sa su a kwamiti an tattauna menene maslahar kaza, menene maslahar kaza, ya za a gyara kaza, ya za a gyara kaza. So abin da na sani, national ma suna ta ƙoƙari a shigo da national sanso, suna ta ƙoƙari a shigo da series a cikin dokokin fina-finai, saboda ka'ida ba a duba series a Najeriya shi saboda talabijin ne. Akwai bambanci wannan, duk wanda bai fahimta ba ya je ya bincike ya ji, ilimi ne ba a yin sadaka. So to akwai bambanci tsakanin fim da series. Shi series talabijin ne, ba kuma a duba shi, NBC ne suke da right da shi. In gidan talabijin suka sa abu za a yi. Idan kuma za a duba series, in sanso za ta iya samun dama har ta duba series, to fa malamai ma za su daina wa'azi sai fa an duba, saboda shi ma talabijin ne. Dan shi ma tafsiri za ka iya kallon sa a matsayin, ban san yadda kalmar za ta zama, ba tunatarwa ba, ni ina ma maganar kallon ni sana'ata content. Muna cewa content kamar series din, kamar wa'azi, kamar program na yara, kamar program na kowane irin abu ne, duk muna ce masa content. Shi ake zubawa a talabijin ya baka awa 24 da ake haskawa. To da shi series din da wa'azi da duk wani shiri da za a iya yi, ko na faɗakarwa ko na kiwon lafiya ko na menene, to content ne. To shi ma sai an duba su, saboda shi series a cikin wannan yake.
Wasu ba za su ce ku ɗin ku ne kuke kaucewa ba, ba kwa son ku bi doka?
A'a, to wanda bai sani ba ya duba mana, duk ba dokar ba, kana shiga National Film and Video Censors Board website ɗinsu zaka karanta constitution ɗinsu, gashi nan a gidan kowa, gashi nan online.
To kamar fina-finanka da kake haska, ka ci gaba da postin cewa za su zo a wannan makon, saboda haka za su zo kenan ba fashi?
Ai ni Allah ne kaɗai zai iya tsayar da fim ɗina, amma Abba Almustapha ai bai isa ya tsayar min da fim ɗina.
Magana Abubakar Bashir Abdulkarim, wanda aka fi sani da Abubakar Bashir Mai Shadda. Mun yi ƙoƙari mun tuntuɓi shugaban, saboda ai mu ba mu sani ba, kawai ganin abun muka yi. Ba mu ga abun officially ba, kawai ji muka yi an ce an dakatar. Mun ƙoƙari mun tuntuɓi shugaban, kuma shi ma ya gaggaya mana uzurrukan sa na dalilin yin haka. Amma dai yanzu ana tattauna, insha Allah za a fitar da matsaya guda ɗaya.
To kamar me, to menene daure muku kai dangane da ita dokar? Ko haram dakatarwar?
Eh to ai ganin ta muka yi mu ma kawai. Ganin ta muka yi kawai, wanda in za a dakatar din ya kamata a ce an tuntuɓe mu. Akwai fim da aka saki ne aka dan sami issue gaskiya kwana biyu. Ana so in kama sunan fim din, an ta dan sassami issue haka akan fim din. Saboda abin da ya fara duk da ma shi ma mai fim din ba laifin sa ba ne ba.
Eh, to kamar kai fina-finan to fina-finan da kake saki a shafukan sada zumunta, waɗanne irin matakai kuke bi don tsaftace su?
Kusan gaskiya shine abin da ya jawo. A muna bin matakin da ya dace ba tun daga kan tun da ai gabaki ɗaya mu musulmai ne mu. Kai kanka ba a barka da Allah kawai, in kai wani abu wanda bai dace ba ai ka san zaka samu zunubi. Misali a matsayin ka na musulmi ko a barka kai ma ka san abin da ya dace, ka san abin da bai dace ba. Ka san namiji ba zai taɓa mace a fim ba, ka sani, ka san namiji ba zai sumbaci mace ba a fim, ba zai rungume ta ba, ba za a yi wasu maganganu na batsa ko wani abubuwa da ba su dace ba, mata ba su sa suturin da ba su dace ba, ba wani ba zai ma magana ba ma, kawai a barka da Allah, ai kai magana so in ka mutu ka shiga aljanna.
Wani irin mataki za ku ɗauka kenan domin ci gaba da ayyukanku?
Eh, mu gaskiya yawanci ba fina-finan mu ne suka ja ita wannan matsalar da kake magana akai ba, yawanci ba fim sun ni fim ɗina baya daga cikin fim ɗin da ya ja ita wannan matsalar ma da kake tunani.
Dama kamar shine misali, tunda kuna ganin fina-finan da kai kake wallafawa ko kake fitarwa ba sa cikin waɗanda suka jawo dakatar wannan, to me za ku yanzu?
A za mu ci gaba da sakin fina-finan mu, kuma za mu ci gaba da inganta su, za mu ci gaba da kiyaye duk wani abu da muka san cewar doka ta na babu wanda ya fi ƙarfin doka a cikin mu dukan mu. Kuma kan lura fina-finan mu ba wai iya Kano ba ne muke yin su, fina-finai ne muke yin su wanda a duniya ma ake kalla, wani daga Germany, wani daga America, wani daga Italy, wani daga China, wani daga Saudiya, wani daga Niger, wani daga Cameroon, wani daga Mali, wani daga Chad, ka gane? So ba wai fim ba ne ba wanda za a ce kawai a waje ɗaya ake kallon su. To amma dai a matsayin shirin shugaba, mun yi ƙoƙari mun tuntuɓe shi kuma mun zo da shi, kuma alhamdulillahi ana ƙoƙarin samun matsaya akan mu da shi insha Allah. So mutane su kwantar da hankali su, insha Allah za su ci gaba da kallon fina-finan mu, kuma za su ci gaba da nishaɗantuwa fiye ma da lokaci na baya da suka nishaɗantun Allah ya yarda.
DCL Hausa Hausa Hausa.
Ba wanda ya taɓa min wata magana ko ga dalilin dakatarwa. Kuma abin da ya bani dariya ko in ce ban mamaki shine mutumin da yake Jos, kuma wannan wajen inda suka dakatar da fim ɗin nan, kamar sunan wajen da na sani shine Kano State Census Board. To kin ga in aka ce State Census Board, ana nufin abu ne na jiha. To amma da a ce abu ne na federal government, zan iya cewa ya danganci Jos. Artist na yan Jos ne, ni dan Jos ne, a Jos na shooting film dina. Ban ga dalilin da abin da aka yi a Jos zai danganci Kano ba. Ina fata kin fahimta. Kuma ni fim dina a YouTube na sake shi. Bayan YouTube da na sake, DSTV na siyar ma da fim. So ba in je Kano na sake fim ba, ba a Kano na shooting fim ba. Artist ɗin Kano, idan mutum 100 ne a fim ɗin, bai fi artist ɗin Kano mutum biyu ba ne ko uku, da Malam Inuwa da Tahir Fagge, in ba zan iya manta ba, su kaɗai ne 'yan Kano. To menene haɗin fim ɗin da Kano shine ban sani ba. To yanzu misali, yanzu kawai ana da doka a Nijar an ce kar a yi fim. Kawai sai kai ka je na kai fim ɗinka a Najeriya, sai a zo a kama ka. Jos aka ce ba. Jos kuma tana da gwamnanta, Kano tana da gwamnanta, Lagos na da gwamnanta. Yanzu ni musulmi ne cikakke. Yanzu idan ba na duba daraja ta iyayena ko ta addini na, ina kiyaye abin da Allah zai tsaye da ni. Kowane idan na yada badala, kowane irin fim na yi, ni musulmi ne, iyayena ba su man tarbiyyar da zan yi ƙoƙarin bata wani ba. To ban san me dalilin da yasa ba, amma ni da a ce mukaddara sun neme ni, ko da sun turo min cewa in zo mana ko kuma in ci waya da ni, ya aka kai kaza kai kaza, in har kuskure ne a cikin fim din, ni na imani zan gyara.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
Ba sabon abu ba ne takun saka tsakanin hukumar sanso da 'yan fim, wanda tun zamanin Afakallah hukumar ke irin wannan dabin da 'yan fim, wanda sun dakatar da fina-finai irin su A Duniya da Danginsa da ake ganin suna ɓata tarbiyya, wanda da ƙarshe ma aka dakatar da duk wani fim na daba, wanda dokar ba ta yi wani tasiri ba. Babban abin da yake yi wa wannan doka karan tsaye kuwa ba zai wuce canjin kasuwa da aka samu ba daga kasuwar CD zuwa kasuwar yanar gizo, wanda a da ko a ina kake a duniya, in dai da Hausa kai fim, sai ka kawo shi Ƙofar Wambai kafin ka ci kasuwarsa. Saɓanin yanzu da ake yin fim ɗin kawai a saki ko ina kake a duniya akan intanet. Alamu da na nuna masu shirya fina-finan ba lallai su biyayya ga wannan dakatarwa ba, wanda kuma ƙin yin biyayya ga hukuma rashin ɗaukar wani mataki ka iya zama wa ta wani wanda ake cewa da mutuwar rawa mutane, kamar yadda suka yi akan waƙar da Rarara ya sake ta kuma suka sha gidan mai bayan Rararan ya nuna musu ƙarshen fedara. Game da dambarwar da ake game da halittar mawaƙin gargajiya Ibrahim Hadiza Gabon, ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi, inda a wannan karan masu yi masa ƙorafi sun fi yawa da kuma masu cewa sai a yi masa uzuri a dinga ɗaukar shi tukunna kafin a yanke masa hukunci.
Ya halatta a je gidan giya a samu 'yan giya a musu wa'azi akan haramci da illolin shan giya. A samu masu shan taba a gaya musu illan shan taba a addinance da kuma a kiwon lafiya da jikinsu. In yau aka gayyaci mai wa'azi White House sai je shi a Amerika, laifi yayi? Kuma ya dace ya zama sai duk abin da yake wurin daidai ne da abin da Allah yake so? Ba haka addini yake ba. Kuma wanda ya fi ka sanin Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, ya shiga gwagwarmayan addini, kuma wai yanzu kai ka fi sanin addinin? A anguwarku ka ci bashin ɗan wake na karya wajen 1000 ba a biya ka ba, baka biya ba. A anguwarku mai sai da fiyawa wata yana bin ka bashi. Makwabtanka ba mutum ɗaya da ke faɗan alheri a kanka guda ɗaya. In za a baka shinkafa buhu 100, ba wanda za ka ba wa buhu ɗaya. Duk wani abu a duniya kai kaman aluja, kai a sama kake. Amma duk wani wanda yaƙin alheri kai za ka yi comment a kai. Kuma kai a Ƙur'ani maybe izu 10 baka haddace ba, fala saddaka wala salla. A tsakaninka da iyalinka kada in aka yi judgment, wallahi ba za ka tsira ba. Kawai tsakaninka da iyalinka, amma baka kula da naka ba, wani kake kallo.
Alƙali Salihu ai za ku gani. Abubakar Salihu ko? Ya je gaban room, gaban room, ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, Kaga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a fiqh mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. To san wasu da ke tikakkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin cocin, irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na alamun gane? Sannan mazhabobi mai suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa. Ni yanzu aka gaice ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafa, ta tarba jikinta, sannan a program din, to da na fi yadda da wani. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne, yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. Wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai sun yi mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba. Domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zuwa baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'alla da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah ya kasance.
Ya je talk show ba matsala ba ne. Me ya faɗa a wajen shine abun dubawa. Kuma duk maganganun da muke nan ba mu ji me ya faɗa a wajen ba. Ba zai yi ka yanke wa mutum hukunci haka kawai saboda ka kalli kayan da ya saka ba. Misali, dole sai ka san waye shi. Ku tsaya ku ji abun da ya faɗa a wannan talk show ɗin, sai ku yi magana in ma za ku yi kenan. Addinin Musulunci ya ba da dama ka tattauna ko da da kafirai ne, ba ma wai musulmai ba misali. Ko kafirai ne zaka zauna ka tattauna da su, ba matsala ba ne. Amma ita abun da ta yi ɗaya, ta yi abu kamar na ƙauyanci, saboda shi addinin Musulunci addini ne na wayewa. Kuma wasu suna da wayewa amma sai su ringa yin abu kamar 'yan ƙauye.
Bai kamata ki ɗaura wa malam kiɗa don kina tallata page ɗinki na YouTube ba. Maganan gaskiya, ki haƙuri. Ki saka karatun Qur'ani ko wani sound ɗin da ba beat. Wannan ma girmama malamai ne. Sai mu girmama junanmu. Ba wani abu ba ne. Do su ma da kansu, ko in ce ita ma da kanta ta san irin malaman da take gayyata. Allah ya sa mu dace. Mu yi haƙuri, mu daina kushe malamai muna aibata su. Malam mutumin kirki ne, ya yi ƙoƙari ya karantar da addinin Musulunci daidai gwargwado da kai watakila gudunmuwan da ka bawa addini a cikin wanda ya bawa bai fi kaso 1 cikin 90 da shi ya bayar ba. A yi haƙuri, a ringa kiyaye harshe, saboda wata ran harshen mu shi zai kai mu ya baro mu wallahi. Allah ya sa mu dace.
Daga ƙarshe ita ma Hadiza Gabon ta fito ta magantu, amma ba kai tsaye ba, inda ta ja hankalin mutane akan rashin mai da hankali kan abubuwa masu muhimmanci sai abubuwan da ba su shafe su ba. Wanda wasu ke ganin kai tsaye da aka bar batutuwan tsaro da na tattalin arziki aka dukufa kan batunta da alƙali Zaria ya sa ta yin wannan magana.
Tambaya na farko tukuna, me yasa mu a arewa misali ba ma concentrating akan abubuwan da suke da mahimmanci, ainihin matsalolin da suke damun al'umma ba ma magana akai? And it's so unfortunate. Sai muna mamaki me yasa ba mu ci gaba. It's because ba ma son ci gaba. Mun fi son mu yi magana akan abubuwan da bai kamata a yi magana akai ba. Shine damuwanmu. Za ka ga social media sun yi ca akan abubuwa mara muhimmanci, abubuwan da ya kamata a ce, "Oh, wannan karuwa ne," ko "Oh, wannan ci gaba ne." A'a. Sannan munafincin da za ka ga matsaloli fa, muna da matsaloli da dama fa a arewa, amma me yasa ba kwa magana? Ko ba ku sani ba ne ba? Ba za ku iya ku je ku tada jijiya ku yi magana, misali rape, insecurity, rashin aiki, talauci, rashin ilimi na 'ya'ya. Duk waɗannan abubuwan ba abubuwan da ya kamata mu yi magana a kai ba. Sai a'a, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, a'a, audio wannan ya fito kaza. Abinda ba za ka taɓa samu wayansu mutane suna yi ba, saboda kowa yaya za mu samu ci gaba a cikin al'ummarmu. Kuna ɓata lokacinku, datanku, kuna ɗaukan zunubi. Akan ku yi using ɗin wannan energy ɗin ku yi magana akan abubuwan da suke faruwa. But no, zuciya ya riga, hassada ta riga ta mamaye zukatanku. Ba abin da kuke gani sai negative. That's not fair. Allah ya yaye muku. Allah ya yaye muku. Salamu.